أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe a lamba MTN ta sama, kuma za a yi mana test in ana buƙatar magani. Lamba ta ƙasa Zen za a kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare domin ƙara buɗa muku abin da kuma samun abin da ake so, saboda akwai masu lalura ta yanzu yanzu da sauransu. Allah shi warkar da mu, ya sa mu a cikin daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana dukkan abin da muke yi. Mu masu huɗa da jama'a ne. Yau za mu saba ma wannan ba mu sani ba, gobe mu saba ma wannan, gobe mu saba ma wannan ba mu sani ba. Muna fatar Allah shi muna afuwa, Allah gafarta mana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Babban lamari da muke roƙo gare ku, musamman 'yan uwana masu kallon wannan tasha mai albarka da wanda suke bibiyan mu, mun sha bayani cewa a duk inda kake a duniyar nan, inda abin hawa na zuwa, za a iya tura maka sako cikin yarda Allah. So akwai mutanen Afirka, abin da ya shafi Cote d'Ivoire, wato Mali, Cotonou, Togo. A wa'annan bayan Allah muna ba su haƙuri matuƙa. So saboda yanayin yanda a saƙon zai riƙa ishe su. Amma yanzu dai roƙo muke da tambaya da ƙarin sani. Fasalu ahalin zikir. Idan akwai wanda suka san sana'ar su ne na mota ko driving daga Najeriya zuwa Cotonou ko zuwa Togo, tunda an buɗe boda, ko zuwa Cote d'Ivoire ko zuwa Ghana ko zuwa Kamaru, da Allah wannan ƙasashen guda huɗu da lissafa, Ghana, Kamaru, Cote d'Ivoire, Togo, a Cotonou, da Allah duk wanda suka san suna da alaƙa ta transport, ko wanda ya san ga inda za a iya zuwa a samu motocin da suke lodin waɗannan gurare a nan inda muke, misali ko Kano ne ko Abuja ne ko Lagos ne, da Allah muna roƙo a sanar da mu domin mu fita haƙƙin waɗannan bayan Allah. Masoya ne ƙwarai da gaske, kuma suna da buƙatar abubuwa a wajenmu da dama. Amma ya niyya lokacin da aka buɗe, aka rufe boda, ba mu da wata hanya wadda za mu iya tura musu saƙo sai dai maƙotanmu nan Nijar. So wani lokaci daga Nijar ɗin ne ake ba da saƙon wasu suke samu. Amma tun da yanzu alhamdulillah an buɗe waɗannan bodoji, a muna roƙo da Allah duk wanda ya san akwai link, wato akwai yadda za a yi daga nan Najeriya mu tura saƙo ko annan ƙasashe musamman guda huɗu da lissafa, da Allah ya sanar da mu, ya sanar da mu, ya taimake mu domin a taimaka ma wa'annan bayan Allah wanda suke da buƙata a wajenmu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, kuma Allah shi warkar da mu. Sannan yan uwanmu na Mali, na Libya, kuma muna ba ku haƙuri, muna ba ku haƙuri, muna ba ku haƙuri, muna ganin saƙonninku. To amma hanyar tura saƙon kuma yana da matsala har yanzu, don mun sha tura magani gaskiya Libya a dawo da shi. Amma kamar yadda muke magana cewa idan akwai wanda mutum yana da ɗan uwa a nan Najeriya ko Nijar wanda yake buƙatar magani, to zai iya mana magana sai mu tura mu ɗan uwan nasu da yake Nijar, su kuma suna iya shiga mushi da shi. Wannan shine wata sanarwa da ɗan fitar. Muna fatan Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Dan Allah ina roƙonku, dan Allah a riƙa mana afuwa, a riƙa mana gafara. Wallahi tallahi aikin nan da muke domin ku muke, kuma wallahi dukkan ku masu kallon nan, idan aka ɗauko wannan aikin da muke aka ba mutum ɗaya, a lallai zai gane cewa eh lallai aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma na sha gaya muku ina aiki, ni ma'aikaci ne na kamfani kuma ma'aikaci ne na gwamnati, sannan ga aikin magani, ga aikin Tilawa TV. Namiji ake so dama ya buɗa duk inda za a shiga a samu abincin da za a ci na halak ya shiga, ba laifi ba ne. To amma sai dai ya kansa tsari, kai ya shiga haƙƙin wa'ancan wanda suka ɗauke shi aiki suna biyan shi albashi, kai ya shiga haƙƙin waɗancan.
Ko kuma da muka sa kanmu muna yi, mu ma ba ma son mu shiga haƙƙin ko kuma ba ma son ku shiga haƙƙin mu. Shi yasa muka ba da lokaci, ba wai don son iyawan mu ba ne, ba kuma don wani abu ba ne, a'a, domin kowa a bashi haƙƙin shi. Wannan shine adalci. Idan muka ce mun fito gida ƙarfe 10 na safe, akwai aikace-aikacen da muke. Ƙarfe 8 na safe akwai aikace-aikacen da wajibi ne mu yi su har zuwa ƙarfe 11:30. To a wannan lokacin sai muka ba da dama, muka ce za a iya kiran mu kuma daga wannan lokacin har ƙarfe 5 na yamma. Wanda daga wannan lokacin ƙarfe 5 kuma akwai aikace-aikacen da za mu yi har zuwa magariba. Daga nan kuma kaga magariba lokaci ne na hutu. Ko ban ce komai ba, ya kamata a tausaya mun lokacin da zan shiga gida kuma in je in sami iyalai, su ma kuma suna jiran wani haƙƙi. To wannan shine, amma ba wani abu ba ne, mun ga muna da lokacin da ya kamata mu yi, shi yasa muka yi. Domin masu kiran nan suna cewa ba a ɗaukan waya kaza, a yi haƙuri. Shi yasa yanzu muka ƙara wata lambar da za a iya kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Ita ce Zen ɗin nan. Duk abin da za ka tambaya, duk abin da kake so ka kira, za a ɗauka kuma za a baka amsa. Za kuma kai magana da wanda ma ya fi Akaramin ne fahimtar komai. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina muku fatan albarka duk inda kuke a duniya. Masu turo mana da saƙon addu'a da gaisuwa, wallahi muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi duk inda kuke a duniya, ya muku albarka, ya shiryar da ku da ku da zuriyar ku, ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku albarka, ya buɗa muku hanyar neman abincin ku na halaliya. Allah ya buɗa muku ku ciyar da iyalinku da 'ya'yanku cikin wadatuwa. Kuma idan aka yi rara sai a ƙaro amarya. In aka yi rara ba sai a samu a dankaro amarya. Ke kuma baiwa Allah uwar gida, ki daga hannu ki ce amin. Addu'o'in nan da na yi, ki ce amin, ki ce amin. Allah ya ciyar da mijinki halak, ya ciyar da 'ya'yanki halak, Allah ya bashi halak, kuɗin nan su ƙaru, su ƙaru, su yi rara, a ƙaro miki amarya. Ki ce amin. In kika ce amin, za ki ga abin da zai faru, za ki ga irin tagomashi da ɗaukaka da za ki samu a wajen Allah. Kin ce amin? To alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Naku ne har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.